Assalamu alaikum warahmatullah. A yau na kawo muku wani trading platform ne, ko kuma ce wani broker, wanda idan har baka amfani da shi, to gaskiya an barka a baya. So wannan trading platform din, ko kuma ce broker, yana da inganci sosai ga beginners, experienced traders da duk wani dai wanda ke harkan trading. Shi yasa nake cewa idan har baka amfani da shi, an barka a baya. Mutane suna ta tambaya na wani broker zan musu recommending, wani broker ne za su yi amfani da shi wanda ba za su rika samun matsalan irin withdrawal ko kuma deposit ko kuma abin da ya shafi wato irin wayansu harkoki irin su spread ko makamancin haka ba. Wannan broker a takaice shine Just Market, kuma a wannan broker za ka iya trading duk wani abu da ka san ana trading, irin su forex, irin su gold, crypto, indices da duk wani abu ma da kasancewa za ka iya trading a harkan trading. So wannan broker yana da inganci sosai. Sannan kuma abin da na fi so ma tare da su shine sauƙin verification. Sannan ba su da matsala wurin a ce wai ka je withdrawing ko wurin deposit, ko kuma spread nasu ma yana da sauƙi sosai. Kun san cewa a harkan trade spread is very very important, so spread nasu yana da sauƙi sosai. Wato in dai kana neman spread dai mai sauƙi, to wannan broker suna da shi. So wannan broker is licensed. Sannan kuma duk wani abu dai da kasancewa kana bukata da broker, wannan broker za ka iya samu a tare da shi. So suna ba da MT5, suna ba da MT4, sannan kuma spread nasu na da sauki. Ba wannan kaɗai ba, sannan suna da educational materials waɗanda za ka iya amfani da su wato domin ka yi learning wayansu abubuwa wanda ma baka sani ba a harkan trading. Duk wanda ke buƙatan wato wannan broker ko kuma yana bukata, zan muku dropping link a ƙarƙashin wannan bidiyon. Wanda ke bukata kawai ya je ya sauke wannan application ɗin. In kuma kana neman step by step guide, inda na nuna muku step by step yadda za ka fara registration, yadda za ka sauke application, yadda za ka samu kuɗi da su.
A takaice, duk wanda ke bukata wato yanda za su yi step by step, ku yi following wannan instructions din. So na farko shine ka je www.yanarewatv.com, zai kawo ka wannan pejin namu yanarewatv.com. So in ka zo, za ka ga link din a na biyu, shine "Register with Just Market" din nan, ka yi clicking nashi. Da zaran ka yi clicking, zai kawo ka nan wato pejin justmarket.com din nan. In ya kawo ka nan, abin da za ka yi shine za ka sa email naka a nan. Ka sa email naka a nan wurin. Abin da za ka yi kenan. First thing, ka tabbatar kuma email naka is correct. Misali, yanzu bari sa email ɗina. Na sa email, sai clicking register. Zaran ka yi clicking register, zai sake kawo ka nan wurin, ka yi clicking next. In ka yi clicking next, zai kawo ka wurin da za ce security check. So abin da za ka yi kawai, ka tabbatar internet connection naka is steady, kawai ka yi ticking wurin security din nan, zai verifying you are a human. So sai ka yi clicking continue. Bayan ka yi clicking continue, za a tura ma OTP zuwa email din da kai providing. So me ya kamata ka yi? Kamar da ka gani, an turo min OTP, zan shiga. Da zarar an turo ma email, abin da za ka yi shine kai copying wannan email da aka baka, aka turo ma, zuwa email da kai providing. Ni nawa gashi nan 515287. So bari in je in sa, gashi nan zan yi pasting ma kawai, ko kuma in sa 5152 ko 87. In ka sa, sai ka yi clicking next. Da zaran ka yi clicking next, za a ce ma kai creating password. So ka yi selecting password mai ƙarfi a nan. Password naka ya kasance daga takwas dai zuwa sama, kuma ya kasance yana da capital letter, small letter da number da kuma special character irin su at da makamancin haka. So yanzu bari selecting password, sai mu je next. Ka tabbatar ka zaɓa password da zaka tuna, sannan password ɗin ya kasance daga 8 characters, akwai capital letter, small letter, number da kuma special character. So bari in sa nawa. Bayan na sa password wato wanda yake 8 characters upward zuwa 15 characters, kuma ya kasance na sa capital letter, small letter da kuma special character, za ku ga duka wa'annan sun yi ticking green. Sai ka yi clicking next. Zaran ka yi clicking next, za zo inda za ce "Choose your country". So ka zaɓa country naka inda ka san cewa kana residing yanzu, inda kake da ID card nasu. So yanzu ni ɗan Najeriya ne, so zan selecting Nigeria, sai in je next. Bayan ka je next, kamar yadda kuka gani, ka ce "Account has been opened successfully." Kamar yadda kuke gani, za a ce kai completing verification. Kamar yadda kuka gani, za ka iya receiving rewards ma a wannan Just Market ɗin, but for now za mu yi cancelling nashi tukun. Za mu yi cancelling wato wurin nan. Kamar yadda kuka gani, automatically account ɗina is created, kuma zan iya wato harkoki da shi. Amma menene matsalan guda ɗaya? Shine ban yi verification ba. So ta ya zan yi verification? Kan verification kuma da zan yanzu, in kana so ka ji daɗin account verification, abinda za ka yi shine ka yi downloading application na Just Market. To ta ya za ka yi downloading application nasu?
Ka je Play Store ko kuma App Store, ka yi searching Just Market. In kai searching, automatically zai fitar ma da application nasu. Kai abin da za ka yi shine za ka yi downloading na application nasu. Ga application ɗin nan kamar yadda kuke gani. Just Market Trade and Invest, kamar yadda kuka gani, ga application ɗin nan. Shine wannan application ɗin, ga logo nasu. So ni na riga na yi downloading nashi, zan buɗe ne kawai. So yanzu bari in buɗe application ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan downloaded. So za ka buɗe application. In ka buɗe, kawai ka zo wurin da zai nuna ma wurin login da kuma get started. So mu a yanzu mun riga mun yi creating account, so login kawai za mu yi. Kai yanzu ka riga ka yi creating account, in dai ka bi mu daga farko ka yi creating account. So login kawai za ka yi, za ka yi clicking login. In kai clicking login nan, zai kawo ka wurin email, ka sa email address naka wanda ka yi registration da shi. Da zaran ka sa email wanda ka yi registration da shi, the next thing shine za ka yi clicking next. In ka yi clicking next, yanzu za ka wato sa password ɗin da ka yi selecting. Yanzu bari in sa password. So idan har wato ka zo nan, zai tambaye ka, zai ce ka yi creating pin. Wannan pin ɗin zai zama kamar transaction pin naka kenan. So sai ka yi selecting 4 digit pin. Yanzu bari in selecting 4 digit pin. In ka yi selecting, za a ce ka yi confirming pin ɗin, ka sake sa the same 4 digit pin ɗin da ka yi selecting. Yanzu bayan ka yi wannan, za a ce ka yi setting wato Face ID naka in kana amfani da iPhone, ko kuma ka saka thumbprint naka in kana amfani da Android. So yanzu bari in sa Face ID ɗina. Yanzu kamar yadda gani, Face ID ɗina is set up. Abinda zai ce mun, kun ga yana mun cewa all done. Menene zai next? Zan je got it. In ka je got it, automatically zai kawo ka wannan wurin application nasu. Kamar da kuka gani, sauƙin amfani da wato application ne mai sauƙi wanda in fact za ku ji daɗin wannan platform ɗin, maganan gaskiya. So domin za ku yi analysis a nan ma, ba sai kun je a wato TradingView ba. Misali, bari in shiga gold. Yadda kuka san TradingView, za ku yi analysis naku a nan kuma ku yi taking trade da su. Yanzu kun gani, ga tools wanda za ka yi analysis, but za mu zo mu je kan shi, ba maganan muke yanzu ba, muna so mu yi verification ne. So da in muka lura, muka zo wurin account, muka zo saman nan, za ku ga account namu is not verified yet. So ta yaya za ka yi verification? Idan kana so ka yi verification, kawai ka yi clicking wurin saman nan, nan mai dot guda nawa ne ɗin nan. In ka yi clicking na, sai ka je complete verification. Idan ka je complete verification, zai kawo ka nan wurin da zai nuna ma country naka da kuma ID card da za ka yi amfani da shi, sai ka gaya mai. Yanzu menene za ka yi amfani da shi? Zai tambaye ka national ID ko me za ka yi amfani da shi. Yanzu zan yi amfani, za ka yi amfani da ID card naka, wato national ID card, ko kuma ga shi nan NIN plastic, ko international passport, ko voters card, ko driver's license. But kun ga recommended ID card ko, isn't it? Suka ce recommended ID card.
So yanzu za mu yi amfani da NIN slip ne. NIN slip. So yanzu za ka sa NIN slip a na farko, ka sa NIN slip a na biyu. Duka NIN slip za ka yi amfani da front and back gabaki ɗaya. Ka yi amfani da NIN slip naka, wato slip NIN. Ka yi snapping nashi da kyau ko ka yi cropping nashi da kyau, sai ka yi uploading. Kar ku manta, NIN slip shi da mu amfani da shi a wurin ID card ɗin nan. Wurin address verification ma NIN slip za mu yi amfani da. So yanzu bari mu yi uploading NIN slip ɗin, sai mu gani. Yanzu bayan ka yi uploading wato document naka, wato NIN slip a na farko da na biyu, sai ka sa wato NIN number naka, ka yi clicking, ka yi ticking wurin verify residence using document ɗin nan, sai ka sa NIN number naka, sai ka yi clicking continue.
Yanzu bayan ka yi clicking continue, za a fara ma wayansu questions. So abinda za ka yi, kai ƙoƙari ka bi mu a wannan abun nan questions ɗin nan. Na farko zai ce, "What is the purpose of opening your account?" Ka je kawai investment ko kuma ka je hedging, cikin biyu. Ni zan sa investment. Na biyu za a tambaye ka, "What is your current employment status?" So sai ka sa employment status naka, ka zaɓa freelancer, self-employed in baka da wani employment status, ko kuma business owner. Na biyu, na uku za a tambaye ka, "What is your profession or industry?" Kawai ka je admin, secretary, HR. Na uku, na biyar ko na huɗu kenan ko, za ce, "Select your primary source of income." Kawai abin da za ka yi shine za ka yi selecting savings, ka yi selecting business dividends income, sai ka yi selecting investment, sai kuma ka yi selecting business sales, sai ka je continue. Na shida ko za a tambaye ka, "What is your total net worth?"
Sai ka sa net worth naka. Ni kan bari sa below $50,000. Bari mu je. Sai a ce, "What is your annual net worth?" Annual net worth naka za ka yi sa 50 to 100. Sai a tambaye ka kuma yearly amount you expect to deposit. Za ka yi sawa maybe 20 to 50. Za a tambaye ka, "Before engaging in trading, please consider your personal standing," kaza kaza kaza. "Please confirm all the following." Aka ce ma, "The above information is correct?" Yes. I acknowledge, correct. I am not politically exposed, correct. Sai ka je continue. Yanzu za a ce ka sa phone number a nan. Phone number ka da kasancewa is correct, shi za ka saka a nan wurin. Phone number ka da kasancewa is correct. Da zaran ka sa phone number ka da is correct, kawai sai ka je continue. Kamar yadda kuka gani, "Your account has been successfully set up." Sai ka je got it. Idan ka je got it, yanzu account naka zai tsaya under verification. Under verification. So verification nasu bai ɗauka indi ba wai wani abu ko network ba. Verification nasu na da sauri sosai. Yana da sauri sosai. Har yanzu za a ce ma zuwa anjima 1-2 hours za ga verification nasu is complete, kuma za ka zama account naka verified. Account naka zai kasance verified. So a taƙaice haka ne za ka yi registration, haka ne za ka yi verifying account cikin sauƙi. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, za ka iya making kuɗi da su. Zan muku bayanin yadda za ka yi making kuɗi da su, but for now ga yadda za ka yi registration da su. Idan ka yi registration, za ka iya depositing, za ka iya withdrawing, za ka iya trading, za ka iya wato partnership program da su. Sannan kuma za ka iya dai duk wani abu, har analysis za ka iya yi a wannan abin nan application nasu. Kamar yadda kuka gani, bayan ka yi registration, an riga an buɗe ma wato account naka, wato trading account. Kawai in kana son wannan, za ka yi clicking nashi ko kuma ka yi clicking more. In ka je more, sai ka canza wato account details ɗin, ka canza password, ka je ka yi login da shi. Ina fatan kun fahimci magana na. So a taƙaice yanda ake registration kenan, ake verifying account. So verification ɗin ba zai ɗau lokaci ba. Kamar yadda kuke gani, sun yi verifying ɗina. Kamar yadda kuke gani, "Your identity has been verified." Na farko kenan. Sai suka turo mun cewa sun bani JM guda 15. Wannan JM guda 15 is equivalent to wato $15 kenan. Kun gane ai. Sannan kuma sai suka ce, "Your proof of identity has been verified." So cikin second, cikin minti 10, 15, verification ɗina was completed. So shi sa na ce muku verification nasu na da sauƙi sosai, kuma komai nasu ma, in fact gaskiya ina jin daɗin su sosai sosai. So kamar yadda kuke gani, bayan ka yi verification, in ka shiga, wato bayan sun turo ma email cewa verification naka is completed, da zaran ka shiga za ka ga cewa verification naka is completed. Kamar kuka gani, zai nuno ma wannan "Partnership program is active." So wannan partnership program zan gaya muku yadda za ku yi making from it, but for now abinda muke so shine wannan verified ɗin nan kun. So abinda kawai dama muke jira kenan, mu samu account namu ya zama verified. Kuma kamar yadda kuka gani, cikin minti 10, 15 verification ɗina was completed. Ba irin wanda za a ce ma sai ka kawo kaza ba, sai ka kawo kaza, sai ka yi kaza ba. So a taƙaice kenan game da wayanda suke da matsalan wato verification ko kuma matsalan deposit ko withdrawal a wayansu brokers wayanda na taɓa recommending, ga wannan wanda za ka yi komai cikin sauƙi. So ba tare da ɓata lokaci ba, a next video Allah ya da zan ƙoƙarin muku bayanin wayansu abubuwa wanda za su amfane ku da wannan broker. So kamar irin in fact zan muku tour na wannan broker yadda za ku yi amfani da shi, but for now ku tabbatar kun yi registration.